A cikin labaran za ku ji cewa babban bankin ƙasa CBN ya ce a yanzu tsaffin takardun naira sun fita daga tsarin dokar hada-hadar kuɗi a Najeriya. Cutar nan mai saurin kisa ta mashaƙo na ci gaba da ƙaruwa a Kano da Lagos zuwa 216 tare da yin ajalin mutum 40. Wani matashi ya nutse a kududdufi a wani ƙauye da ke ƙaramar hukumar Gizawa. Da ƙetare kuwa, Afirka ta Kudu ta ayyana dokar ta ɓaci yayin da ambaliyar ruwa ta yi ajalin mutum bakwai a ƙasar. Mai sauraro, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa wannan rana ta Talata. Yau dai muna 21 ga watan Rajab shekara ta 1444 bayan hijiran fiyayyen halitta. Daidai da 14 ga watan Fabrairu shekarar 2023 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. Yau dai saura kwanaki 10 a gudanar da babban zaɓe a Najeriya. Ka sani cewar ƙuri'arka ita ce 'yancinka. Babban bankin ƙasa CBN ya ce daga ranar 10 ga watan Fabrairu da muke ciki, tsaffin takardun naira 200 da 500 da kuma 1000 sun daina aiki a matsayin halartattun kuɗi a Najeriya. Tun da farko dai CBN ya sanar da ranar 31 ga watan Janairu a matsayin wa'adin da za a daina amfani da tsaffin takardun kuɗi. Sai dai ya tsawaita sakamakon matsin lamba daga 'yan Najeriya. Duk da haka, kafin wa'adin ranar 10 ga watan Fabrairun da aka ƙara, jihohin Kogi da Kaduna da Zamfara sun garzaya kotu domin neman a hana CBN daina amfani da tsaffin takardun naira. Kotun dai ta amince da roƙon, ta kuma ɗage sauraron ƙarar zuwa gobe, wato Laraba 15 ga watan Fabrairu. Da yake tsokaci kan al'amarin a wata zantawa da ya yi da 'yan jarida, controller bankin CBN a Bauchi, Haladu Idris Andaza, ya ce tsofaffin takardu ba sa kan doka. To wani labarin kuwa, mai alfarma sarkin musulmi wato kuma shugaban majalisar koli ta harkokin addinin musulunci Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku ya koka da yadda al'amura ke ci gaba da taɓarɓarewa akan sake fasalin kuɗi na naira, yana mai cewa matakin ya jawo yunwa da fushi a Najeriya. A cewarsa ya kamata shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya magance matsalar domin hana fuskantar ta da zaune tsaye. Sarkin musulmi ya ce rudani kan canjin na naira ya sa 'yan ƙasa cikin halin damuwa. Ya bayyana haka ne a wani taro na yini biyu da gwamnatin jihar Kano ta shirya kan sake fasalin kiwon dabbobi da magance rikice-rikice wanda aka gudanar a Abuja. Sarkin musulmin ya ce ana samun karuwar tashe-tashen hankula saboda tsarin hada-hadar kuɗi na CBN, inda ya ƙara da cewa ya kamata a ɗauki matakin gaggawa domin daƙile tunziri daga 'yan Najeriya. Dan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC Bola Ahmad Tinubu ya alkawarin kammala aikin haƙar mai na Kolmani idan aka zaɓe shi. Tinubu ya bayyana haka ne a lokacin da ya kai wa mai martaba sarkin Gombe Abubakar Shehu Abubakar na uku ziyara a Gombe. Dan takarar shugaban ƙasar ya alkawarin tabbatar da ci gaba da aikin haƙar mai na Kolmani domin amfanin al'ummar Gombe da arewa maso gabashin ƙasar nan. Ta wani labarin kuwa, gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike ya ce bai yi mamaki ba yadda kwamitin yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP ya soke taron da aka shirya a jihar. Gwamna Wike ya bayyana haka ne a taron yaƙin neman zaɓen jam'iyyar PDP a ƙaramar hukumar Akuku Toro ranar Litinin. Gwamna Wike ya kuma kalubalanci Abiye Sekibo da ya bayyana wanda ya kashe tsohon mataimakin shugaban jam'iyyar PDP Chief AK Dikibo na kudu maso kudu da kuma Gospel Bebiole. Tun da farko dai, yayin da yake bayyana dalilin soke taron ajiya, shugaban kwamitin yaƙin neman zaɓen shugaban kasa na jam'iyyar PDP Sanata Lema Beba ya ce hukumomin tsaro ba su iya tabbatar da isasshen tsaro a jihar. Sanata Meba ya kuma yi kira ga shugaban kasa Muhammadu Buhari da ya tsawa wato tsayawar daka akan hukumomin tsaro su kasance masu aiki cikin kwarewa da rashin son zuciya wajen gudanar da ayyukansu a lokaci da kuma bayan zaɓukan 2023. Ta wani labarin kuwa, kotun ma'aikata ta ƙasa da ke zamanta a Kano a ranar Litinin ta umarci gwamnatin jihar Kano da ta mayar da Muhuyi Magaji Rimin Gado a matsayin shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafen jama'a da yaƙi da cin hanci da rashawa. Kotun ta ba da wannan umarni har zuwa lokacin da za a yanke hukunci kan ƙarar da ya shigar. Rimin Gado yana ƙalubalantar sahihancin matakin da gwamnati ta ɗauka na sallamar sa ba tare da yin adalci ba. Idan za a iya tunawa, a ranar 14 ga watan Disamban 2022 kotun ta bayyana Rimin Gado a matsayin shugaban hukumar, ta kuma umarci gwamna Abdullahi Umar Ganduje da ya biya shi bashin albashi da ya haura naira miliyan 5. Amma maimakon aiwatar da umarnin, gwamnatin jihar a ranar 24 ga watan Janairu na 2023 ta kori Rimin Gado, wanda tun da farko ya fara dakatarwa.
Bisa dalilin ƙudurin majalisar dokokin jihar Kano a ranar 26 ga watan Yuli na shekarar 2022. To nan kuwa, wani yaro ɗan shekara 14 a Shafa Ibrahim ya nutse a wani kududdufi a ƙauyen Ɗan Zaki da ke ƙaramar hukumar Gezawa a jihar Kano. Hakan dai na kunshe ne a cikin wata sanarwa ɗauke da sa hannun mai magana da yawon hukumar kashe gobara ta jihar Kano, Alhaji Saminu Abdullahi, da aka raba manema labarai a ranar Talata. Sanarwar ta nuna cewa lamarin ya faru ne da yammacin ranar Litinin. A cewar sa, wanda abin ya shafa ya zame inda ya fada cikin kududdufin. Ya ce tuni aka miƙa gawar ga hakimin ƙauyen Ɗan Zaki, Muhammad Abdulkarim, domin kai wa iyayen marigayin don yi masa jana'iza. Hukumar daƙile yaduwar cututtuka ta ƙasa NCDC ta tabbatar da samun mutane 216 da suka kamu da cutar mashaƙo daga jihohin Kano da Yobe da Lagos da kuma Osun. Hakan dai na zuwa ne yayin da adadin waɗanda suka mutu ya kai 40 a ƙasar nan. NCDC ta kuma ce wanda ake zargin sun kamu da cutar a ƙasar nan yanzu sun kai 523 daga jihohi biyar da suka haɗar da Kano da Yobe da Katsina da Lagos da kuma Osun. Shugaban tawagar yaƙi da cutar a na NDCC, wato NCDC, Dr. Bola Lawal shine ya bayyana haka a ranar Litinin. Dr. Lawan ya ce an sanar da hukumar NCDC game da barkewar cutar da ake zargin an samu daga jihar Kano da jihar Lagos, kuma an tura tawagar gaggawa domin zuwa jihohin don ɗaukar matakan da ya dace. Ta wani labarin kuwa, hukumar NCDC ta ce ƙasar nan ta samu adadin mutane 429 da ake zargin sun kamu da cutar kwalara, ciki har da mutuwar mutane 17 ya zuwa yanzu a cikin 2023. Hukumar ta NCDC ta bayyana haka ne a cikin sabon rahoton cutar kwalara na mako-mako na mako 4 daga 2 ga wato zuwa 29 ga watan Janairu da ta wallafa a shafinta na intanet. Rahoton ya ce an samu rahoton bullar cutar ne daga jihohi 11 da ke faɗin ƙananan hukumomi 24. NCDC ta ce za ta ci gaba da ba da horo kan sa ido game da cutar kwalara da kuma samar da shirye-shirye na matakin jihohi. Ta wani labarin kuwa, hukumar kula da shige da fice ta ƙasa ta yi watsi da jita-jita kan wata jarabawar ɗaukar ma'aikata ta shekarar 2023 da aka ruwaito cewa za a gudanar ƙarshen mako. Hukumar ta mayar da martani ga rahoton da wata kafar yada labarai ta yanar gizo ta fitar cewa za a yi gwajin cancantar ɗaukar ma'aikata a ranar Juma'a 17 ga watan Fabrairu da kuma Asabar 18 ga watan Fabrairu. Ta nesanta kanta daga wallafar a shafinta na yanar gizo, tana mai cewa suna sane da labarai da ke yawo daga wani sashin wato shafin yanar gizo game da gwajin cancantar da ke tafi a ranakun Juma'a da Asabar. Sanarwar ta ce labarin ba shi da tushe, saboda haka akwai buƙatar a yi watsi da shi. To kada dai ku sha'afa, labaran na zuwar muku ne kai tsaye daga nan mita 93.1, kuma kuna da damar da za ku bayyana ra'ayinku kan labaran da muke kawo muku da shafukan na sada zumunta Facebook da kuma tsafa kan lambar waya 090 8712671 5. To madalla. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, farawa daga nahiyar Afirka, ƙasar Afirka ta Kudu ta aina fuskantar ibtila'i a ƙasar yayin da ambaliyar ruwa ta afkawa larduna bakwai daga cikin tara a ranar Litinin, a lamarin da ya lalata hanyoyi da gadoji tare da yin ajalin akalla mutane bakwai. Hukumar kula da yanayi ta ƙasar ta ce an fuskanci ruwan sama kamar da bakin kwarya a sassan ƙasar, kuma ana sa ran za a ci gaba da samun saukar ruwan. Hukumomi a ƙasar sun ayyana yanayin da ake ciki a matsayin babbar iftila'i na ƙasa domin damar ɗaukar matakan da suka dace na magance tsatsin wato tasirin ambaliyar da ke shafar gabar tekun gabashin ƙasar. Cibiyoyin kula da iftila'o'i sun ba da rahoton mutuwar mutane bakwai kawo yanzu. To a sauran sassan duniya kuwa, rundunar sojin Amurka ta ce an gano na'urorin balabalan na leƙen asiri na farko da aka harbo a Amurka daga tekun Atlantika. Ma'aikatan bincike a arewacin Amurka sun ce sun samu tarkace daga wurin game da duk kayan nau'ikan na'urori da aka gano. Hukumar binciken manyan laifuka ta FBI na binciken abubuwan da Amurka ta ce an yi amfani da su wajen leƙen asiri a wasu wuraren da sojoji ke da muhimmanci. Tun da farko Amurka ta harbo wasu na'urorin leƙen asiri guda uku a ranar 4 ga watan Fabrairun 2023.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To.
Fagen na kasuwanci, ofishin kula da basussuka ya ce ya tara naira biliyan 724 da miliyan 9 a watan Fabrairun 2023 da gwamnatin tarayya ta yi gwanjon hannayen jari. Hukumar ta ce an samu ƙarin kaso 100 idan aka kwatanta da na shekarar ta gabata. An gudanar da gwanjon ne a ranar 13 ga watan Fabrairu na shekarar 2023, an samu masu saye 577. A cewar sanarwa da hukumar ta kula wato basussuka ta wallafa a shafinta na yanar gizo, ta ce gwanjon wani ɓangare ne na ƙoƙarin samar da kuɗaɗen da za a yi amfani da su wajen aiwatar da kasafin kuɗin gwamnatin tarayya na shekarar 2023 da kuma samar da muhimman ayyukan more rayuwa a faɗin ƙasar nan.
Za ku saurari labarin wasanni.
Ta fagen na wasanni, hukumar ƙwallon kafa ta ƙasa NFF ta ce za a gudanar da gasar cin kofin ƙwallon kafa ta 2023 a watan Mayu. Hukumar NFF ta bayyana haka ne a wata sanarwa da ta fitar a ƙarshen taronta da ta yi a daren ranar Litinin Abuja. Gasar ta 2022 bata kammala ba kuma babu wanda ya lashe gasar. Hukumar dai ta ce za a fara gasar mako guda kafin kammala gasar Firimiya ta Najeriya a shekarar 2022 da kuma da 23. Wanda ya lashe gasar da kuma ƙungiyar da ta zo ta uku za ta wakilci Najeriya a gasar cin kofin zakarun nahiyoyi ta CF a shekarar 2024.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
To sashen masana ne a daren da Allah kai mu karaye da ke nan Kano da Jos Plateau da Gusau a Zamfara sai Yolan Adamawa duk za su kasance akan yanayin washewar sararin samaniya kamar wani sashen 13 da kuma 17. Idan muka leƙa kudancin ƙasar na Oron da ke Akwa Ibom da Auka a Anambra duk za su kasance akan yanayin gajimare kamar wani sashen 20 da kuma 24. Yayin da Surulere da ke Legas zai kasance akan yanayin washewar sararin samaniya kamar na sashen 25. Idan muka bar ƙasa Najeriya kuwa, Kigali da ke Rwanda zai kasance akan yanayin washewar sararin samaniya kan ma na Celsius 14, yayin da Monrovia da ke Liberia zai kasance akan yanayin cida kan ma na Celsius 25, sai Oslo da ke Norway zai kasance akan yanayin cida kan ma na Celsius 2. Tun haka ne muka zo ga ƙarshen labaran, sai dai ga wasu daga cikin muhimman kanun su. Tun da farko kun ji cewa babban bankin ƙasa CBN ya ce a yanzu tsaffin takardun naira sun fita daga tsarin dokar hada-hadar kuɗi a Najeriya. Cutar nan mai saurin kisa ta mashaƙo na ci gaba da ƙaruwa a Kano da Legas zuwa 216 tare da yin ajalin mutum 40. Wani matashi ya nutse a kududdufi a wani ƙauye da ke ƙaramar hukumar Gezawa. Da ke tare kuwa kun ji cewa Afirka ta Kudu ta aina dokar ta ɓaci yayin da ambaliyar ruwa ta yi ajalin mutane bakwai a ƙasar. Tokar magana ma'auna cewa da mai kama ake yin kota. Yau dai saura kwanaki 10 gudanar da babban zaɓe a Najeriya. Ka sani cewar ƙuri'arka ita ce 'yancinka.